Shegiyar kaya, mage mai kwanciyar ɗaukar rai.
Sai ka ma baka dariya ki ce kin ga me ke faruwa? Wai ita magen mai kwanciyar ɗaukar ran nan ce kuma ta kwanta za ta daure?
Kwarai kuwa. Domin akwai wata mata a nan gidan da take so ta mallaki dukiyanki a hannunta.
Haba, ina na so ta ke. Subhanallah, uzu billahi.
Hajiya, hasashenki gaskiya ne. Domin kin ɗauko bakar daga, wacce Hausa sukan ce tsintacciyar mage ba ta mage.
Haba, ko da na ce, ai tun da matan nan, ke matan nan matan kan ta shigo gidan na duka gaba ɗaya kwata-kwata hankali na bai kwanta da ita wallahi. Bokanya, menene mafita?
Kin ga da wannan matan ta dawo gidan nan ne da kudirin ta mallake ki, ki saida mata da wannan dukiyan ki ɗin nan, wato gidanki. Ko da tsiya, ko da tsiya tsiya.
A'udhu billahi. Ina Adama ƙaryarta ta ci ƙarya wallahi ba ta isa ba. Daidai nake da ita wallahi, na fi ta rashin mutunci. Tsiya da tsiya tsiya ai all together a da ita wallahi. Ƙarya take wallahi.
Yanzu dai dakata ne.
To, ina ji.
Mafita shine abu guda ɗaya. Ki so tantabara guda uku.
Ha?
Kaji guda uku.
Alhamdulillahi, wallahi tallahi bokanya. Ai na daɗe ban ci nama ba, soye ne. Daɗe wallahi ban ci ba. Rabona da soye ta fitin sallah fa da zan ji a makota ni aka bayyana kaɗai na lashi.
Dakata! Ba na son shashanci. Duk wayannan abubuwan da kika ga na lissafo miki ba wanda zaki ci ɗaya daga cikin shi. Kai ko roman shi bai kamata ki ɗanɗana ba. Eh, domin na jariran samudawa aljanu ne.
Ai, ina ba za su ci ba.
Kin ga zan tafi dan gaba. Ba na son ga ina faɗi ana faɗi. Amma da yake wannan aikin shine farko na tsakanina da ke, shi yasa ba na son irin wayannan abubuwan.
Shakka rage jib jib. Ki ji ba. Shakka da jariran samudawan aljanu. Ba jaririyar sabudiyar aljana ce. Illa huwa allazi la ilaha illa huwa. In na kwashi dukiya ta na baki kin lashe a ɗakin ki, Allah ya tsira. Ki ji ta ƙarfi da yaji. Tana wani bani wani tana wani daka min tsawa. Wallahi ba zan bayar ba wallahi. Ita kuma Adama wallahi ba ta isa ba. Wallahi ita kuma Adama ko ni ko ita a cikin gidan ba ta isa ba wallahi. Na fita ko da tsiya ko da tsiya tsiya ko to ni ma nan da tsiya da tsiya tsiya a zagaye miki ƙawanya muka yi wa juna.
Dakata tsohuwar munafuka, dama Allah Allah nake ina sauri in zo in same ki baki fita ba, saboda duk munafurcin da kika yi da abubuwan da kika dinga faffaɗa ya dawo kunne na sarai. Na ji abin da kika ce kuma kin yi kuskure, wallahi kin yi kuskure da kika faɗa abu a kaina, na gaya miki.
Me ya faru da za mu haɗu da ke kawai ki kama ce min munafuka? Me dai miki na munafurci?
Ni kike tambaya me kika mun na munafurci? Ke kin san na fi ƙarfin in zo in tare ki in gaya miki magana ki ce me kika mun na munafurci. Kin san komai tsohuwar munafuka.
Ke ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba? To wallahi daidai nake da ke. Duk abin da kike ji da shi to ni ma ina tare da shi.
Ke hanni za ke kin san wace Amira? Kin san wace ni? Kin san masifata da bala'i na, kin san halina. In baki ji ba kin gani, in baki gani ba kin ji. Da ki taba ni wallahi gwara ki je ki rungumi transformer ko ki rungumi babban mota, ki san bala'i da masifa kika taro wa kanki. Na fi ƙarfin ki, na gaya miki.
Kin ga malama, ki dinga yi kina sauke hannunki ƙasa.
Dan wallahi zan cire miki shi in ajiye miki shi a gefe.
An nuna ki da yatsa, har kin isa ki yanke hannuna ki ajiye shi a gefe, an nuna ki da yatsa. Kuma wallahi sai kin yi dana sanin maganan nan da kika faɗa min. Sai kin yi dana sanin maganan nan da kika gaya min, dan sai na lalata miki rayuwa, sai na nuna miki ni ba sa'a ki bace, kuma na fi ƙarfin ki ja da ni wallahi.
Kan daina tofo min yawu. Yawu, ki daina tofa min yawu. Ki koma gida ki je ki ƙara yin brush. Sannan ki dawo ki zo kina min bala'i.
Lallai karamar yan bariki ce ke yarinyar nan. Ai sai dai a fasa fitar dama, ba dai a fita mu haɗe a waje ba wallahi. Sai dai a fasa fitar. Kuma yarinya za ta san ta haɗa hanya da ni wallahi, kowa a gidan nan daidai nake da shi, wargi ce ni. Kuma wallahi sai dai in yarinya ta daina fitowa, za ki san kin yi da ni.
Tun ɗazu muka zo gidan nan muna ta sallama, hajiyar nan yanzu watakila tana ciki ma tana jin mu, za ta ce wani wai bacci take yi, tana yin abu kamar ita ne sarki.
To da baki san halinta ba, an yi wannan matan wallahi yanzu har na gaji da ke ma kin fara gajiya da halinta kenan. Ai ba ta da kirki ko kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Shalelan hajiya kenan.
Wani ban ce ku daina kira na da suna 'yar hajiyar nan ba, na ce muku suna na Zainab. In za ku kira ni da suna na Zainab, in ba za ku kira ni ba ku bar shi. Amma me kuke yi naga kun zazzauna kun yi jigum-jigum?
Tun ɗazu muka zo hajiya muke jira, watakila bacci ma take a ciki.
To kuma ba za ku tashe ta ba?
Mu tashe ta? Ki rufa mana asiri. Ca. A'a, ba za mu iya tashin ta ba gaskiya.
Ku kuka za ku iya wannan wahala, tunda za ku iya, ni ma bacci na zan je in.
Kin ga gwara Zainab tana iya mu'amala da mutane, ta fi Hajiya kirki.
To me haɗi dama? Me haɗin Zainab da mamanta? Hajiya wani kirki ne take da shi? Za mu tafi ko za mu jira ta?
Mu jira ta.
Shikenan sai mu yi ta zama.
Ni fa Hajiya da na ji kina nema na, hankali na yayi mugun tashi. Na zata wani mummunan abu ne ya faru.
Larai, na fuskanci cewa kin ɗau maganar nan wasa. To wasa mana. Ina tsoron zamana da matan nan a cikin gidan nan saboda na fuskanci matan nan makircinta ya fi ƙarfi na. Ina duk makirci na matan nan ta fi.
Au, wai Hajiya Adama?
Ita.
Haba. Ai Adama alheri ce. Zaman Adama a cikin gidan nan alheri ne kamar yadda na gaya miki.
Ina wani alkhairi yake a gurin wannan mata? Ai babu wani alkhairi, matar da take sayar kayan mutane ta cinye kuɗi ta zauna lafiya, babu abin da aka sa mata. Gonakin marayu matan nan saiwa take ta cinye kuɗi. Tana gadara tana da wasu waɗansu jami'ai gurɓatattu na bogi da suke ɗaure mata gindi a ƙasar nan, ko in ce a garin nan.
Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Ai Hajiya Adama zamanta da ke a wannan gidan kariya ce.
Ai masifar da nake ji, ko kuma in ce tsoron da nake ji da ita a cikin gidan nan. Matan nan za ta iya siyan min da gidana ko kuma ta ja min masifa da bala'i da na shiga da ba zan iya san fita a cikinsa ba. Ke, wai ke kin san hakkin mutane kuwa? Kin san masifar da ke tattare da cikin hakkin mutane? To Allah baya barin zalunci. Idan ka ci hakkin mutum wallahi ko ce kabari ba kai saka yi shi ba wallahi lafiya.
Abin da Allah ya annabi sai ya ce to mu dage da bata shawara da gaya mata gaskiya, ko Allah ya sa ta gane ta daina.
Ai na fuskanci Lare bakin kuɗi da matan nan. Baki da wata shawara ta arziki da zaki bani. Ai ni na ɗauka zaki bani shawara arziki in san matakin da zan ɗauka akan matan nan. Amma tun da baki da shi babu komai. Ni na san matakin da zan ɗauka akan ta. Idan ya so kowa sai ya ji a jikinsa wallahi.
Hajiya, Hajiya, Hajiya. Ki tsaya ki saurare ni. Ai ita cinnaka ne bata san na gida ba. Ran da ta gabza miki cizo, za ki gane me nake nufi. Shine kika tashi kika banni, wato ni ga mahaukaciya, karya wato in ji haushi ko shikenan ba komai.
Jama'a assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta Abinci na yafi yawa a ɓangaren ba da maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila. Gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce nan. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su yi ta mamaki. Wannan ba iyawata ba ce, yadda ce daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida. Ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sanin adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayinsa, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jininka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga naira 6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye
Karkan ina kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri, saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya, an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
An sha ana warkewa.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. Ai haƙuri mu saurari ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafe da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji, kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan, ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyar mu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakar su da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke da cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar.
Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Hajjaji, ya gida?
Lafiya.
Ya harkokin?
Ah, lafiya.
Alaikum salam. Lafiya lau Habiba, ya gida, sannu ko?
Alhamdulillah.
Ku shiga da
Ku shiga da ita ciki.
Hajjaju, wannan yarinya da na kawo miki ta yarinya ce mai hankali, mai natsuwa, mai sanin ya kamata. Yauwa, shine na kawo miki ita. Kuma yanzu sai a haɗa min sauran kuɗaɗe na gaba ɗaya a mun balas.
Kin ga gaba ɗaya ba za su samu don kin san harkar safarar nan ta mu ta tsaya sai a hankali. Amma dai zan sami ki ko da rabin su.
A gaskiya ba zai yi ba. Hajiya, kuɗi na zaki bani, wallahi asi fucika ba zai ciwo a cikin kuɗi na ba. Ki haɗa min kuɗi na gaba ɗaya ki tarkata ki bani. Akan me kura da shan duka gardi da kwashe kuɗi.
Saurara ki ji. Rawa zan yi kuɗin su zubo in baki? Wannan tunda kika kawo min ita a kwance take ba ta da lafiya. Sannan kin da mutane da mutane maganan kuɗi kuɗi, a ban yi tsammanin zaki min haka ba.
To na ka miki mara lafiya shikenan sai a ci za a rigen kuɗi ko ba za a bani kuɗi ba. Wannan rashin lafiya kaddara ce daga Allah, Allah ne ya ɗora mata. Kawai ki bani kuɗaɗe na.
Saboda ke kuɗi ne a gaban ki kawai ba mutunci. Duk abin da muke kin sa kafa kin shure shi. Business ɗin nan kullun cikin yin sa muke, amma yanzu yan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba sun sa kin rufe ido.
Wallahi ko sisi ba za ki cire a kuɗi na ba sai kin bani kuɗi na duka gaba ɗaya yau.
To yanzu na yadda. Zan haɗa ki da Lami za ta bi ki. Kuma duk kuɗin da na san na kashe na magani ni ma sai an biya ni. Ai ba mu da ke za ta zo ta yi ciwo ba. Ko mun yi da ke in ta zo za ta yi ciwo. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ciwo fa na Allah ne, ciwo daga Allah ne, ban san za ta yi ba.
To zauna.
A'a, zancen kuɗi ba ba a wasa.
Habiba, ki ce wa Lami ta haɗa kayanta. Eh, ta haɗa kayanta yanzu za su tafi da uwar gijiyarta. Na amince zan tura miki ragowar kuɗinki na baya. Amma sai dai ki tafi da Lami in riƙe Hajjo a matsayin Lami.
To shikenan, na yadda za ta zauna a matsayin Lami. Amma na kuma kuɗi na zaki ba su gaba ɗayan su.
Haba wannan irin jaraba. Ki ce mar ta haɗa kayan ta zo su tafi bara tura miki kuɗin naki.
In ji kuɗi yau. Bari ma ɗauko wayar in ga.
Ga nan na tura.
Ai ga su sun shigo. Waya ta ɗau haske. Wallahi ai kin san kuɗi haka yake wallahi. Shi a rayuwa na kuɗi in dai kaga alat sai ka je farin ciki. To shikenan ki tafiya za mu yi da ke. Shikenan ko?
Eh, shikenan.
Sai an jima. Mu je.
In wata damar ta samu kuma?
A dama ai wannan ai dan abu ne kaɗan.
Ai shi ne.
Kin san sha'anin.
To Lami.
Yauwa sai an jima.
A gaida gida.
Gida ya ji.
Allah ya sawwaƙi. Kawai a kwantar min majinyaciya sai dai ta ci ta kwanta in sai magani. A wallahi. Kuɗi kuɗi dai. Business ɗin ma da ba mu tafiya yake kaman baya ba. Ki zaɓo min tsala-tsalan 'yan mata wanda an kai su guri za a warware. Amma ina sai wasu lankwasassu ke ɗebo masu zubin yunwa.
Dan Allah ki fito kin ji ko? Haba dan Allah ga yara nan a layi suna ta jira kin je kin zaman ki a cikin ban ɗaki. Kamar kin samu ɗakin tsohuwa.
Hajiya ba tun da kuka amince.
Bare ku ko? Atika, na san ki da kalkala. Saura ki shiga ki burbuɗe ki zaman ki a cikin ban ɗaki fitowa da wuri. Wallahi za ki ga rashin mutunci. Wai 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 ina za ki je kike gadara za ki faɗa ban ɗaki ba ki ga mutane a layi ba ne suna ta ki je ki bi layi.
Wanka zan yi yanzu waɗannan kucakan yaran shine zan je in bi layi da su. Allah ya kiyaye.
Kucakai? Ƙwarai. Haba Adama, ai tun da kika shigo gidan na gaya miki da da yaran nan ba bambanci. Wallahi duk ɗaya kuke.
Akwai bambanci Hajiya.
Yawwa, da haka ki je ki bi layi kawai.
Akwai bambanci. Hajiya, karɓi nan. Karɓi nan. Wanka zan yi zan fita in je wajen sana'a.
Ya gama ake bugun Abuja dole in karɓe da wuri. A guje ko zan karɓe.
Yawwa, in shiga kenan.
A ya fito da ita to. Atika! Fito, fito, fito bugun Abuja ba wasa ba ne. Fito!
Hajiya na fara wanka.
Na ce ki fito ko? Ina wasa da ke ne?
Hajiya tuba fa nake.
A?
Ki ƙara sani ki fito ko kuma wallahi in zo fito da ke tai ai ko uwa da uba.
Wallahi Hajiya
ba mutunci ne da ni wallahi kin sani.
Yawwa, kwastomomi na jira na suke. Yawwa, yawwa.
Ba ku da amfani, ba ku da ko sisi, samarin arziki ba ku da shi. Haya ma ba kwa biya na. Sai da tsilla tsilla. Na gaji da ku, kore ku zan yi tas irin su Hadama zan zuba a gidana. Muku Abuja. In ji Bature ya ce Lucy. Ɗan yaga yaga ɗin da ake kawo ba a kawo ni. To Adama kan fa shiga kin ban dubu ba ki je ki lunkuikui ba. Ki shiru a cikin ban ɗaki.
Sai na yi bayan gida tukunan yi wanka.
Au Allah. Ba shakka Adama. Ye? To wani ko ya kashe ki da ɗoyi. Ki kwana a ciki.
Kin ga da kika kira ni. Ba na jin abin da kike faɗa shine nace gara dai in caccaki in zo har gida in ji me kike so ki gaya.
Ai Larai.
Na'am.
Gida ne babba kuma da ƙwarinsa sosai ga ɗakuna kuma.
A a a a. To kake sanya. Ni ma cinikin gidan nan gaskiya ya kamata a yi saboda ina da buƙatar kuɗi wallahi.
To dan Allah ki gaya musu su yi sauri su zo.
Yawwa.
Yawwa dan a bari ya huce shi yake kara Yawwa.
ban kawo da rabon. Haka ne, haka ne. Haba, ashe maganar da kike gaya min kenan ban ɗauka ba.
Ai ni kuma da na ganki na zata ai duk da mutanen kuka zo.
Allah sarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaidanu annamimai munafikai. Na Allah ba ta ku ba wallahi tallahi.
Hajiya.
Munafuka annamimiya, annamimancin naki wanne ne ban sani ba. Ke kuma Lara kin ban kunya kin ban mamaki. Na yadda da ke zaki ci amana ta.
Kai Hajiya. Ba fa zancen gidanki muke ba.
Ko zancen gida in alayi ne ma a lungu ne ma a loko ne. Tun kan ta kira ki zo gidan nan. Ina daga ɗaki ina jin ta tun ta ne miki waya. Na ji za ku ce fa nan man da gida ko?
Haba.
Adama, ki sani gidan nan babu ko kwandalanki a ciki. Ba mu gaji gidan nan tare da ke ba. Babu ko sisi naki a ciki. Ana ne sai kin yi tsalle kin dire kin yi banga banga kin raba ni da gida.
To ai Hajiya, kuɗi na bai ƙare ba.
Gaskiya.
Ai gida babu inda zan je tunda kuɗi na bai ƙare ba. Ai kuɗin shekara na biya ki.
Haka aka yi lakada.
Yawwa.
Ni ce ma shaida.
Yawwa.
Eh.
Har da ƙari.
Ni ce shaida. Ke ninkawa ma kika yi. A wallahi ninkawa.
Ya fuska biyu. Ba shakka. Two face. Ba damuwa. Taka baki kin bayani kuɗin shekara.
Ƙwarai.
Kin ninka. Wallahi yau sai kin bar gidan nan. A yanzu na yau ɗin nan.
Babu inda zan je.
Babu inda zaki je ko? Ina zuwa. Ba ta miki kuɗi ba?
Eh.
Ina zuwa.
Ikon Allah.
Hajjaji kenan. Hajjaji, Hajjaji baki san wace ce Adama ba. Babu inda zan je.
Kin ga wata tsawa da ta daka min?
Ke ka ji tsoro ko?
Ba dole in ji tsoro ba Hajiya.
Dakata. Na kuma daka wata tsawar. Ba tsawa ta ci ta baki tsoro ba? Ni ɗin nan Hajiya. Na ci Tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago, na ci Ogere. Ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi. Adama.
Na'am.
Ba wai yake takama da su ba?
Su.
Wayannan ko?
Kwarai su.
To wallahi su kin ban min gida. Tattare su ki ban min gida.
Kai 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 kai. Hajiya.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye
Karkar lafiya na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin dokta.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta muna godiya an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
An sha ana warkewa.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba?
Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akarmakallahu, ai haƙuri mu saurari ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafe da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji, kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan, ina na ce ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyarmu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren ba da maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce na. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su ta mamaki. Wannan ba iyawa ta bace, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida, ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayansu, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jinin ka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.